Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai turo maka mala'ika ya raka ka inda zaka tafi, amma sai ka yi inviting nashi, sai ka gayyace shi. Duk wanda ya fita gida zai samu shaidan yana tsaye, mala'ika yana tsaye. Idan ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, to shikenan. A cikin su biyun wa ka gayyata? Mala'ika. Zo mu tafi. Idan ka fita gida baka karanta wannan ba, wa ka gayyata? Shaidan. Shi na abokin rakiyar ka. Da ka ji mutum shakuna ya dangara ashar, to ka san ba mala'ika ya gaito ba, ya gaito shaidan. In ka ji ya je buga wani mota ko mashin ya kanci mai da rigima, to ba mala'ika ya gaito ba. Sai dan ba za mu ji magana ba, amma ba abin da ba a gaya mana ba. Yan uwa masu girma, duk da haka albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya zama na cewa rabin 'yan aljanna wannan 'yan wannan al'umma ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rabin 'yan aljanna duk daga wannan ne, duk daga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa, Allah sa muna cikin su, Allah sa muna cikin su. Saboda haka mu 'yan gata ne, mu 'yan gata ne albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce muke mu. ‘Yan uwa masu girma, kashi na biyu na hudubar mu shine akan wani alwashi na Iblis ɗin. Mun dai ji yadda alwashi akan zai lalata mana addini, mun ji ko matakan da ya ɗauka, mun ji inda aka kai. To na biyu shine batun lalata dangantaka, ‘yan uwantaka, haɗin kai, ya ce ba za a same shi ba. Ga rantsuwarsa nan a cikin Suratul Isra'i aya ta 62 da ta 63. Qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm al-qiyamah la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Sai Allah madaukake ce masa idhhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura. Kun ji abin da za mu shiga kuma kenan, batun haɗin kai, batun ƴan uwantaka, batun zumunci. Nan ma ya ce zai shiga ya mana kaca-kaca, ba zai bari mu haɗa kai ba. Abu ƙanƙani sai ka mana saɓani, abu ƙanƙani sai ka mana saɓani. Abin da yake so kenan, iga an yi baran-baran. Ya fara wannan shiri nasa tun farkon zuwan Annabi Adam alaihissalam duniya, da ya fara haihuwa tun yara ba su wuce yara huɗu ba na 'ya'yan Adamu a duniya, ya haddasa fitina da yara biyu suka yi fada, ɗaya kashe ɗaya. Tun daga ne ya fara wannan fitina. To saboda haka yanzu haka mutane suke, ba ana maganar sai musulmai ba, yau duniya haka take ai. Yau ba abin da duniya take kashe kuɗi a kai irin security, yadda za a zauna lafiya. Wayannan sun farma wa'incan, wayannan sun kashe wa'incan, wayannan sun gama wancan hari. Bambancin ƙasa, bambancin ƙabilanci, wajen ƙwatan mulki, wajen bol, rigimar kasuwa, caca, surutu, hayaniya, duk sai ka ji ana kafsawa. Saboda abin da yake so kenan, abin da yake so kenan. Saboda haka yin uwa masu girma, shi kuma zumunci dole ne a yi zumunci. Waɗanda suke ‘yan uwanka ba wai ganin dama ne ka yi zumunci da su ba, dole ne ka yi zumunci da ‘yan uwanka.
Musulmai suke ko ba musulmai ba, dole ne ku yi zumunci. Allah maɗaukaki ya faɗi wannan a cikin suratul Ra'ad aya ta 21: wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Waɗanda suke sadar da zumuncin da Allah ya ce a sadar. Wani zumunci ne Allah ya ce a sadar? Zumunci ne ‘yan uwantaka. Kun fito ciki ɗaya, kun fito cikin dangi ɗaya, dukkanku ‘yan zumunci ne. Idan uba ya haifi ‘ya'ya, to kaga wannan ‘ya'yan ‘yan zumunci ne. ‘Ya'yansu su ma in sun je sun haihu, mazansu da matansu su ma ‘yan zumunci ne. Su ma ‘ya'yan suka je suka haihu, mazansu da matansu ‘yan zumunci ne. Haka abin ke ƙara faɗaɗa. Sai ka samu mutum ɗaya shi ne tushe, amma a ƙarƙashin sako mutum 200. Ba ana samu ba? A ƙarƙashin sako mutum 200. To wannan mutum 200 fa dole su zumunci ba, dole su zumunci. Kowa za ka masu zumunci da gwargwadon matsayinsa. Wani a waya kawai za ka kira shi ka yi zumunci, wani takawa za ka gaje inda yake ka yi zumunci, wani shi ne zai zo inda kake ka yi zumunci. Ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, wajen zumunci ba bambancewa, ba bambancewa. Inda ya ɗan uwanka ne kun fito ciki ɗaya, to wajibi ne ku yi zumunci. To shedan ya ce ba zai bari mu yi ba. Da za ka samu mutum ya san kakanninsa guda shida ko bakwai, shi ne ɗan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane. A Laraba sai su lissafa maka mutum 100, 200 ma, 200. Mu yanzu nawa muke lissafa? Muna lissafa 10. Nawa za ka lissafa yanzu? Amma da irin su Alaji yanzu da ka faɗi guda uku shi ginin ka ƙure. Mahaifina wani kaza, kakana wane, mahaifin kakana wane, kakan kakana, ƙarshen an tsaya saboda sharin Iblis. Eh, sharin Iblis. Ko baka taɓa sanin wani daga cikinsu ba, ran da ta ɗauro kuka haɗu, to wannan ya ce maka shi ɗan uwanka ne ta guri kaza, da kakan kakan kakanka da kakan shi cikinsu ɗaya, to zumunci fa fara fa kenan, zumunci ya fara. Malamai suka ce amfanin zumunci shine ka iya sanin danginka ko ina. Mutum yana iya zuwa ya auri ɗan uwan ƴar uwarsa ta cikin zumunci, bai ma san ƴar uwarsa ba ce, saboda ba a yin zumuncin, ba a yin zumuncin. Ɗaya daga cikin dangi ya ɓalle ya tafi wata ƙasa, ya je ya zauna, ya hayayyafa, kai kuma kasuwanci ya kai ga ƙasar, ka gano ƴarsa ka aura, ashe ma dangin ga ne baka sani ba. Ko so da yawa sai ga mutane suna kamanni, wai kai ko ɗan uwan wani ne, ko ɗan uwan wani ne, da an bi dogon tarihi ƙarshen da ɗan uwan nasa ne. Allah ba mu iko. ‘Yan uwa masu girma, Allah maɗaukaki yana cewa wallazina.